Babban abin da Mai Bulala ke yi a jam'iyyar jihar Katsina ta sa na zo taron nan, ko kwanan nan yayi mu abubuwa guda uku a jam'iyyance a jihar Katsina. Yana ɗaya daga cikin mutanen da muke karrama ko muke girmama. Dalilin mu, abubuwa biyu sun taso cikin 'yan kwanakin nan, kuma mun mai magana ko magana ta yi tasiri, wanda ya yadda karamar hukumar Kanke da Kusada da Inga a kunya. Wannan abin da mu talaka yin APC ke ki na wannan tax reform ɗin yana ɗaya daga cikin abin da mu talaka ko da muke APC a demokuraɗiyya ake, ba ta za a duk abin da aka zo da APC ba mun goyi bayan shi. A wannan abin da ake yi ba mu goyi ba, ba mu so. Mai Bulala na ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar 'yan majalisa na jihar Katsina da nufin cewa kada wannan abin ya tabbata.
An jinjina ma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kanke, Kusada da Ingawa akan tallafin kayan noman rani da tallafin karatu da ya samar ga al'ummar mazaɓarsa na miliyoyin nerori. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya jinjina ma ɗan majalisar yayin da yake ƙaddamar da tallafin kayan noman ranin da tallafin karatu da ɗan majalisar Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada ya samar. Alhaji Bala Abubakar Musawa ya bayyana ɗan majalisar a matsayin mai ƙoƙari da kuma kula da al'ummarsa wajen samar da abubuwan more rayuwa ga al'ummarsa.
Abin da Mai Bulala ke yi a jam'iyyar jihar Katsina ta sa na zo taron nan, ko kwanan nan yayi mu abubuwa guda uku a jam'iyyance a jihar Katsina. Yana ɗaya daga cikin mutanen da muke karrama ko muke girmama. Dalilin mu, abubuwa biyu sun taso cikin 'yan kwanakin nan, kuma mun mai magana ko magana ta yi tasiri, wanda ya yadda karamar hukumar Kanke da Kusada da Inga a kunya. Wannan abin da mu talaka yin APC ke ki na wannan tax reform ɗin yana ɗaya daga cikin abin da mu talaka ko da muke APC a demokuraɗiyya ake, ba ta za a duk abin da aka zo da APC ba mun goyi bayan shi. A wannan abin da ake yi ba mu goyi ba, ba mu so. Mai Bulala na ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar 'yan majalisa na jihar Katsina da nufin cewa kada wannan abin ya tabbata. Ko shi kaɗai ya mu a jihar Katsina a jam'iyyance ya tsaya kai da wata bai goyi baya bayan haƙƙin, amma ya je a yi minayanci ko a kilbiri magani a TV, wannan abin ya daskarar da siyasar jihar Katsina. Ba wai dan APC muke baka ce duk abin da APC ta zo ka goyi baya. A Mai Bulala ya shi umarni na uwar jam'iyya ta jihar Katsina cewa mu wannan abin ba mu goyon bayan shi, ya kuma tsaya kai da fata cewa ba zai goyi baya ba, amma abu ne na majority. Amma dai ya zuwa yanzu shi ke jagoranta a jihar Katsina na ƙin yaƙi da wannan abu. Wannan abin kawai ya isa ya sanya Bala Abubakar zo tare shi. Na biyu, kwanan nan APC ne da shugabannin ƙananan hukumomi muka sanya tara cewa za mu gyara ofisoshi na kowace ward, za mu gyara na local government da na zone da na jiha. Kuma Mai Bulala shi ne muka sanya ta kawo mana gudunmuwar kuɗi daga duk 'yan majalisar wakilai wanda za su ba mu, tunda mu shugabancin jam'iyyar ne ba kuɗin bane. Amma dai Mai Bulala ya tattara wannan kuɗi gaba ɗaya na 'yan majalisar wakilai gaba ɗayansu, ya kuma sanya musu a account. Kuma waɗanda ke wacce abin sun yanzu an raba musu kuɗin nan, suna na ana ta gyaran ofisoshi inda duk ya kamata. Na san ofisoshin mu, duk wanda ya zo nan ya san ofisoshin mu suna nan sun take shi da ko ga jam'iyyar gwamnati, amma ofisoshin mu wasu da an ba mu su ana karma, wasu kuma an haihu ta ƙare. Amma dai yanzu dukkan ofishin da ke jihar Katsina 361, muna sa nan da kwana 2 har teburan su da kujeru da tabarmi duk za mu tabbatar da cewa ko ina an bada. To Mai Bulala shi ya jagoranci wannan tattara kuɗi na 'yan majalisar wakilai, shi muke magana da shi, shi ya sanya jam'iyyar APC ta neme kara kuma tana godiya. Kujerar ka Mai Bulala, Allah ya sani, shi ya tsara ta kuma ya kawo ta a da take. Ni dai roƙo na gare ka, ƙara riƙe mutane. Jallin siyasa shine mutane. Duk yadda aka yi aka yi, a in dai ana tare da mutane, Allah da ba za a ji kunya ba. Kuma kai ka fara siyasa da ƙarancin shekaru, dan ina ganin abu da kila kake 45 ko da shidda. Allah kawai ke iya gane inda za ka in aka ce tara mutane. Wani aje kuɗi, wani tara kuɗi ko tara gidaje, wallahi dawa za a mai da su ruwa. Amma in ka tara mutanen, duk yadda za a kawo a dawo, insha Allah kan ke kusa da Ingawa da sauran mukaman da ke wannan area, za a yi sunanka kuma za a tabbatar da cewa an samu wani abun da Allah kawai ke iya ganiya. Wa in ba Allah ba, ko wancan karin da ta ɗauka yawon duniyar ta, mu ƙara gode ma Allah yan APC. Wallahi da ba an zo wannan kujerar ba, bakin cikin kawai kujerar ba ta ishe ka. Yanzu ko ba a yi ma koyi ba, ka ce ai kujerar wuce.
Ina an wani a ce dan PDP ke da kujera? Kana ce a jihar Katsina ba ta da maga isa. Mun yi mun cika baki, in ka ce na PDP kake, wani ɓangare da kake wancan wani ne, abubuwa ga sun lalace. To sai a ce sai kujerar kawai ke da wala. Kuma na tabbatar da ma da ɗan gida akan ci gida ko wancan karin yan if Allah dai shi ta gaba, Allah ya ke. Saboda haka mu kujerar mu ta dawo, za mu kuma riƙe ta matakan mantan mantan, kuma za mu ƙara masa ƙwarin gwiwa su wayannan wanda ke jagoranci mai bulala kada a tsaya tara wani abu. Yau a jihar Katsina ka yi dan majalisa, a majalisa ka je ka yi speaker, daga speaker ka yi majalisar tarayya, yau ka ƙara koma. A don Allah babu jallin mutane illa mutanen nan. Kamar yadda mutumin na Ingawa ya ce kada kawa ɗaya ta ɗaya, domin Allah da mu dai za mu ƙara mai ƙwarin gwiwa, za mu kuma ga mai ko bai zo, saboda duk wanda zai yi madaɗi barin mai shi ne. Mu la'ada muke ansa, ko ba za mu ce ba mu shi mun ansa, a'a, muna ansa, amma dai su waɗannan mutane waɗanda ke tare da mu muna roƙo a ci gaba da kyautata musu. Da girma ɗan majalisar mu na jiha, shigowa ta nan ma akwai dattijan da ya ce in miƙa godiya, kusan ka hana shi zuwa ofis ɗinsu, a sai dai yana zaune da tsohon shace ne ga wani abu ya ce to dan me zan je in ga majalisa kullum ina ta yawo. Zali muna godiya ƙwarai da gaske, muna ƙara godiya, muna ƙara wa fatan alheri. Ɗan Kusada a ƙara haƙuri da addu'a duk yadda za a yi. Wallahi da ba muke mulkin nan ba APC, in an ce ku zo nan wurin labari duk sai duk ma abin da za a yi, shi kuma ya haƙuri da mu, tun daga addu'o'in mu ne Allah ya diba ya dawo mu da kujerar mu inda take, kuma ya tabbata ta dawo kenan da yardar Allah. Ko ba mai bulala ke yi da APC ba ta ƙara gangancin da za a ƙara ya harshe mana kujera duk yadda za a yi. Wallahi ƙara faɗuwa za ai kun taɓa zama kun je da ake ji, ko sallah kake kana nan kana tunani, to ƙara ce wai an ci zaɓen ba a yi ma ko yi wani a ce wai ba jam'iyyar kake mulkin ba. Dan ni karamar hukumar Kankiya da Kankiya da Kusada za a ce wai PDP ke mulkin mu ta ina? Me ne dalili? Yan APC mu ƙara zage damtse ga yan takarkarin mu nan na Gezi da na Kankiya na Kusada. Eh, Allah da muna sa ran zuwa ƙarfe 1 mu mun ce ya zaɓe ko mun ta kawo to za su yi ma jama'a abubuwan da suke so. Duk shirye-shirye ne na zuwa 2027. Saboda haka nan ba tare da dogon surutu ba, al'umma da ku 'yan majalisar mu, ciyamomin mu, a ƙara dauriya da addu'a. Shugabanci wani abu ne mai wahala. In ka tuna ko na gidanka baka iya mashi balle wanda za a ce ƙananan hukumomi uku. Kankiya zaman kanta take, in za a yi ƙaramar hukumar Musawa, amma cikin ikon Allah wani kin abu Kankiya ta zaman kanta, tunda a jihar Katsina in kana maganar siyasa ita Kankiya da ko ni za ka ɗauko ita zaman kanta take, ko kindibirin ko ci gaban ko ni ne a zaman kanta take. Domin Musa da Matazu da muka yi daga cikin ta saka damu biyu, amma ita Kankiya da goya mata guda uku. In ka ɗauko ka tsallake kusa da ita ce ba kila bai wa Allah Ingawa ko mana gani ɗan garin mu sha ta ce ai kunu sai ya da duk wanda ya je ya cika Libya kuke tsammanin za a kare. To ƙananan hukumomi ne manya wa'anda suka tare da Abubakar Yahaya Kusada, kuma in ka ji shiru shiru din to wallahi ana yayyafawa, sai dai yawan su kila da shi Allah ya kai ƙananan hukumomin Musa da Matazu wannan yan miriran kama za ce yan takar ma ko an ce a hito ba a hitowa. Mu inda muka hito saboda kankantar wurin da kuma Allah da ya azurta mu da abubuwa da yawa, mu APC muke daga sama har ƙasa, kuma muna cika baki muna godiya ga Allah. Allah yana ansa addu'ar mu. Duk wani mukami da ake sai an ba mu shi. To kuma kan ke tunda kuma kare mu, a dawo a riƙa mutane a taimaki mutane, a dawo a riƙa mutane a taimaki mutane. Babu wani jalli ga mutane illa taimakon mutane. Allah ya ba mu dama a yau Kankiya minista cikakke ne wata 22 ko wata 18, ya kamata Kankiya a yi shiru. Kwamishinan mu na ayyuka wanda aka ba Ingawa ba kwamishina ba ne ordinary, ban kuma tausan shi, saboda inda aka ba shi wuri ne mai kirki. In aka ce kwamishina na ayyuka kuma ya je ba da ya ba irin ya karanta biology ba aka ba shi aikin a ina ma injiniya ne. Saboda haka nan ba mu tausan shi, ya zo ya taimaki Ingawa ya ƙara riƙe mu ita duk ya janye wasu ake iya gane gawa ko kusa da ga kutari guda so ba za su yi kuka. Abin da kawai ya rage man mutar ko da na wannan in gallis da lambar waya na abubuwan da aka ba da don in bugo waya in ji duk bayan Bala Abubakar ya tafi, shin an shi wayannan abubuwa.
Mai bulala. Na.
Nashi jawabin, ɗan majalisar Right Honorable Abubakar Yaya Kusada ya ce.
Jawabai sun riga sun gabata, kuma muna ƙara yi ma Allah godiya bisa irin yadda ya ba mu dama a yau ma muka zo domin ƙaddamar da ba da tallafi ga al'ummar wannan yanki namu na Kankiya Kusada Ingawa. Kamar yadda aka sani, duk lokaci idan Allah ya sa mun je an farauto, to ba zuwa a aje, haƙƙi ne na mutane. Saboda haka koyaya aka samo kuma koyaya za a ba da, gwargwadon yadda aka samo, gwargwadon yadda za a zo a ba mutane haƙƙinsu. Ba ka wata ajiya ka ce sai lokaci kaza, saboda baka da control na lokacin, baka sani ba ko ka kai ko ba kai ba. Kuma duk abin da aka ce nauyi ne akan ka, al'umma aka ce wannan abin ka ba su abin su, to idan ka ɗauko kawai ka zo ka sauke wannan nauyin, ka ba su abin su, sai ka zauna lafiya. Wannan shi yasa ko ga duk lokaci lokaci ba daɗewa, ko ya aka ce ga wani abu na al'umma ne, to ba mu zama lafiya har sai mun sake shi ga al'ummai mun sannan muke samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali. A yau, kamar yadda aka gabatar, za a ba da tallafi ne ga ɗalibai na makarantun gaba da sakandare, masu digiri da kuma masu NCE da diploma, sannan kuma a ba da tallafi ga manoma rani. Wannan yana daga cikin ƙarfafa gwiwa ga gwamnatin jihar Katsina wajen inganta gaba waɗanda za a taimaka ma manoma, waɗanda za a yi noma, noma na zahiri kuma noma na gaske wanda zai ciyar da jihar Katsina amma da Najeriya. Wannan ne ya sanya mu ma muka bi sahu, muka ga cewa me za a samu wanda za a ƙara tallafa ma ƙoƙarin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda wajen ganin cewa manoma sun samu tallafi daga wajen gwamnatin jiha, daga wajen gwamnatin tarayya da kuma wajen waɗanda suka zaɓa a matsayin wakilansu. Idan aka yi haka, an yi tara-tara, an ce kashe mahaukacin kare sai an yi tarba-tarba ko talauci ko ta kowace hanya kamata a tara a yaƙe shi, ta hanyar noman, ta hanyar ilimin, ta hanyar kasuwa, ta hanyar duk abin da ake iyawa, a tare kawai a yaƙe shi, a yaƙi zaman banza, a yaƙi talauci. Wannan shine manufar gwamnati kuma shine abin da aka tasa gaba. Jama'a, kamar yadda aka gani kuma aka sani cewa akwai harka ta ilimi wadda ita ma mafi muhimmanci ce, wadda kuma mun sha yin ƙoƙari mu ga cewa an kai tallafi ga makarantun dukka da ke wannan yanki namu na Kankiya Kusada Ingawa. A lokutan baya mun raba kayayyakin koyarwa, littattafai ne, rula ce, fensir ne, da duk wani abin da malami ka iya amfani da shi a duk wata firamare da ke Kankiya Kusada Ingawa, babu inda ba a kai tallafin ba. Da wannan karan ma yau za mu kaddamar da ba da tallafin littattafai na karatu, ma'ana textbooks, da kuma na rubutu waɗanda suke ake cewa exercise guda 51,000 ga waɗannan makarantu da ke namu na Kankiya Kusada Ingawa, in Allah ya so yarda. Haka kuma kamar yadda ake gani kuma ake sani cewa idan Allah ya kai mu aka shiga cikin sabon shekara gadan-gadan, duk abin da aka samu wanda yake na al'umma ne, kada al'umma ta wani jikara, da izinin Allah ta'ala ba za mu riƙe komi ba, za mu kawo ma al'umma abinta ko mu danka shi a hannun waɗanda suka kamata. Wannan shine manufarmu kuma shine wakilcin mu kuma shine abin da muka tasa a gaba. Kullum mu a matsayin an aike muke, mu a matsayin wakilan ku muke, mukan tafi ne mu je mu magana da yawun ku kan abin da muke ganin cewa zai amfane ku. Mukan yi ko magana kan abin da muke ganin cewa ba alkhairi ba ne gare ku, za mu tashi tsaye mai faɗa da shi bakin gwargwadon ƙarfi da ikon da Allah ya ba. Kamar yadda shugabana ya faɗa cewa an kawo magana ta haraji, muka ta da wannan ba babban ba sai ka ma tafi cikin dokar ka wani dogon karatu ba, kawai in ka riƙe hujja cewa a tattalin arzikin da muke fama da shi yanzu, wanda yake cikin matsi kuma kowa yana ji a jikin shi, idan ka zo ka ce za ka ƙara ma mutane haraji ko da kashi 1 ne, to tsakanin da Allah baka yi masa adalci ba ko bai kamata mu goyi bayan ka ba. Saboda haka aka ce za a ƙara wannan harajin a cikin shekaru 2 masu zuwa ya kai kashi 10, cikin shekaru 4 masu zuwa ya kai kashi 12.5, cikin shekara 5 masu zuwa ya kai kashi 15. Ina ganin duk wanda yake wakilta al'umma, yana shigowa yana fita, yana shigowa yana fita, ya san halin da mutane suke ciki. So ka je ka goyi bayan irin wannan doka, ina ganin baka yi ma al'ummar da kake wakilta adalci ba. Haka kuma gwamnati da mu gabaki ɗaya mun fahimci inda dokar ta nufa ko mun ga illolinta, kuma shi yasa muka tashi tsaye muke yaƙi da ita. A madadin ku mun san cewa maganar da za mu sai ta yi tasiri akan wanda ku za ku yi. Wannan shine manufa kuma shine abin da ya sa muka tasa waɗannan abubuwa a gaba. Jama'a, ba wai dogon bayani za mu ba, saboda abin da ya kamata a ce an riga an faɗa. Kun san idan ka shigo Ko kuma aka baka dama kai magana gaban shugabannin da already sun riga sun yi magana, to sai ga magana ta riga ta ƙare. Mun gode ƙwarai da gaske kai da ka samu dama ka halarci wannan taro. Shugabannin ƙananan kuma ka samu dama, muna godiya ƙwarai da gaske. Yan takara kuma muna godiya. Babban amini kuma abokin aiki na Umar Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, muna godiya ƙwarai da gaske. Mataimakin shugaban jam'iyya kuma shugaban mu a jam'iyyance, Honorable Gidan Sulmati Kusada, muna godiya. Sauran matasa da 'ya'yan jam'iyya da mata da waɗanda suka samu damar halarta gaba ɗaya, mun gode. Babban abin jin daɗin shine akwai natsuwa ƙwarai da gaske a tattare da mutane. Wannan yana nuna cewa mutane suna fahimtar cewa yin taro cikin natsuwa da kwanciyar hankali shi ke ba da dama a amfana da abin da aka zo da shi. Mun gode ƙwarai da gaske da haɗin kai da kuma goyon bayan da aka ba da. Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kayan tallafin noman ranin da tallafin karatu da ɗan majalisar ya samar sun haɗa da injinan noman rani, mesa, injinan feshi, maganin ƙwari da takin zamani. Tallafin karatu ya haɗa da ba da tallafin kuɗi ga ɗalibai 1,000 ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada da Ingawa, wanda ya kai kimanin naira miliyan 15, sai littattafan rubutu 45,000, na karatu 6,000. Kowace ƙaramar hukuma ta samu littafin rubutu 15,000, na karatu 2,000. Wanda suka amfana da tallafin noman ranin da na karatun sun bayyana jin daɗin su tare da gode ma ɗan majalisar akan wannan tallafi da ya ba su domin inganta harkar noma da kuma bunƙasa ilimi.
Ba abun da za mu sai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wato babbar godiya da za mu ƙare ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, da mutanen mu na zuwa nesa a ɗauke wani, a kashe wasu. Yanzu Allah ya taimake mu, wannan fadamu cikin ikon Allah tun suna majalisa aka buɗe su. To kuma yanzu bai mance ba, ya ƙara tunawa da wannan abun, ya ƙara sayo abubuwan da ya haɓaka mana abun. Yanzu mutanenmu bana wajen mota nawa aka niyya duka an wasa. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu da abubuwa, ni'ima ta tabbata. Kuma dama muna tsutsu ina za mu samu takin nan da heshin nan. To Allah ya taimake mu, ga har injina ya taimaka an bamu.
To ai ka san an ce wata kyauta ma ta haika ban na gode. Lalle wannan ba ƙaramin tunani aka yi ba, domin shi ilimi wato kamar man gyaɗa ne, duk inda ka ɗan zuba shi kaɗan za ka iske ya nashe wuri da yawa. Yanzu wannan abubuwan da aka ba da, za ka iske har ƙauyen kilima da bai ci bai taka bai je, yaron da ke can zai amfana, iyayen za su gani kuma za su yi mishi addu'a kuma za su daɗi. Ba abin da yake taimaka ma ilimi, domin shine zai iya kaiwa ko ina kuma ko ina ya amfana. Wani bai iya ganin ka, wani bai iya jin ka da sauransu, amma shi wa'annan irin abubuwa na alheri za ka jawo hankalin yaran su dawo su sha'awar abin, su ma Allah ya taimake su wata rana su zama wani abu kuma su dawo cikin hayyacin su in Allah ya taimaka.
To alhamdulillah, da farko dai muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, saboda wannan sai mu ce abu ne wanda gaskiya ba mu san irin farin cikin da za mu nuna ba matuƙa sosai. Muna godiya ga shi Right Honorable Abubakar Yahaya bisa irin wannan ƙoƙari da ya yi na wannan tallafi, saboda ya duba irin yanayin da muke ciki mu matsayin ɗalibai. Gaskiya muna cikin yanayi sosai, amma wannan taimako da ya mana mun ji daɗin shi sosai, mun ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ina 400 level digiri.
Taron da aka gudanar a garin Kusada da ke cikin ƙaramar hukumar Kusada a ranar 1 ga watan 1 shekarar 2025 ya samu halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, Honorable Mudassir Mati Kusada, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Daura, shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Rabi'u Mai Gidan Ruwa, shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, Honorable Labaran Magaji Ingawa, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Sani Aminu Ɗangambo da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.